Wanda yake so, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina son yi bidiyo akan wannan. Gashi. Allah mai kyau. Wannan da Hausa biye biye ake kiran shi sunansa. Kana so ka je gun mutum yanzu ka karɓi abu. Wane kaza, eh ni wane abu kaza nake so. Kawai za ka murkusa a hannunka ne kawai, ka sa wani turare kaza. Ka gaishe da mai shi hannu da hannu kawai shi. Wane kaza kaza nake so ka bani, zai ɗauka ya baka. Wannan ana mallaka da shi. Iyayenmu mata, idan ka san wannan ana kiran shi biye biye, idan ka san shi gashi, in kana tafiya a lambu suna bin ka, in ka tsaya su tsaya, in ka zauna su yi ta kewayen ka wannan. Sannan wannan ana bincike da shi. Duk wanda arzikinka ba buɗe ba, in kana tafiya a lambu ko ɗaya ba zai bi ka ba. Ko kana so su bi ka, in sun ganka ma guduwa za su. Amma duk lokacin da kaga suna bin ka, kana tafiya a lambu ko kana tafiya ciyawa suna bin ka, hanyoyin ka buɗe. In hanyoyin ka rufe ba za su taɓa bin ka ba wannan. Idan kina so ki mallaki mijinki ko miji tana so ta mallaki matan shi, gashi. Bai da ma wahala. Yanda yake haka za ka ƙona ne kawai ka saka a abinci. Amma kafin ka sa ka kama sunan mai shi, wacce kaza a ke nake so in mallaka, wane kaza kai nake so in mallaka, ka zuba abinci mai shi ya ci shi kenan. Idan kana so ka yi farin jini, duk wanda ya kalle ka ya bi ka, ko kuma duk wanda ya ganka ya so ka sosai, wannan za ka nema guda tara a ƙona ka saka a turare ka ringa shafa. Ko kuma ka saka a man shafa, kai wannan ka saka man shafa ya zamo shi. In ya kwana 41 ba za ka iya shafa. Dan man shi sai zai so ka ne kamar zai haɗiye ka. Duk wanda ya kalle ka. Wannan biye-biyen nan in ka haɗa da madubi, yau raina ɓace ne. Sai yasa nake magana siyasar raina, wanda yake so ya kalle bidiyo, wanda baya so ya bari. Ban sa kowa ya kalle bidiyo na ba. Sannan ban sa kowa ya bi ni. Ban sa kowa ya yi mun live ba. Ban ce ka kira ni ba, ban ce ka kalle bidiyo na ba, kai ka kalla, in ka kalla oho. Magana iya na san raina kuma mai kyau da mara kyau duk zan faɗa. Saboda me yasa an taɓo ni ne? Ba a taɓo ni, ba a taɓo ni. In ka taɓo ni ba zan bar ka ba. Maganar taɓo ni da nake cewa an taɓo ni, ba wai mutum ne zai iya taɓo ni ba fa, ba haife wanda zai iya taɓo ni ba. Wata mace ne ta yi magana a live naku mai jiya. Akwai wani yaro na Kaduna, hayin ɗan mani, ashe ya san matar. Matar yanzu haka tana da wani takarda da ta kai wa asibiti. Su duba takardar sai su bata wannan magani. Maganin da tana shan guda ɗaya ɗaya tana bacci, yanzu sai ta sha guda huɗu tukuna take bacci. Maganin da ake baki hajiya ke kin ci abu kaza shirka, abu kaza shirka. Maganin da ake baki wanda kike sha tukuna ki bacci, kin san da me aka haɗa shi? Ai ke ma mashayi ne. Sai sa ka gan shi wannan guda tara biye biyen nan. Zanzaro guda tara, guda guda tara, ka ƙona su. Ka nemi ɓargon akuya, ka saka kwalba. Garin wannan da zanzaron da kudan ka saka ciki. Billahi lazi ba za ka iya shafa kwana 41 ba, ba za ka isa ba, ka isa ba. Ko kai mawaƙi ne, ko kai ɗan fim ne, ko kuma kai mutum ne dai wanda kana son jama'a, ko kai ɗan kasuwa ne. Saboda ɗan kasuwa yana son jama'a, malami yana son jama'a, masu irin waƙoƙi suna son jama'a. To abun jama'a da in abun jama'a kake, ko kai ɗan siyasa ne mai gida, ka ringa shafa ka gani. Kwalbansa ɗayan baka bani miliyan 1.5 ba zan gyara ba, saboda gyaran shi yana da wahala. Ba za ka san gyaran shi yana da wahala sai ka fara neman su. Za ka yi kwana 4 kana neman wannan ba za ka gan shi ba ma. Sannan ka yi kwana 4 kana neman zanzaro, shi ma ko da kana ganin shi kullum zai ɓace ma, saboda babban sirri ne. Ba a haɗa su a wuri ɗaya. Duk akan abun da ka haɗa su sai Allah ya aiwatar. Wannan ƙwaya ɗaya yanzu kana so ka mallaki zuciyar mutum, wannan guda ɗaya kawai za ka tona rami ne sai ka yi alwala a rami. Ruwan alwalan da yake cikin ramin ka jefa wannan a ciki da sunan mai shi ka rufe rami shi. Zuciyar mutumin ya rufe ga mata, ba zai taɓa ganin wata mace ban baki ba har ya mutu. Ko kuma kin riga shi mutuwa ba zai auri wata ba. Biye biye ake kiransa. Mai gida yana da sirrika da dama wanda ban fara bayarwa ba ma tukuna. Kenan abin da mutane suke faɗa akan matar gaskiya. Allah ya ce duk abin da ya cire ka a hayyacinka ya zama giya gare ka. Duk abin da sai ya cire ka a hayyacinka tukunna za ka yi bacci, to abun ya zamo giya a gare ka. Ba halak ba ne ba. Duk abin da ka sha sai ya cire ka hayyacinka tukunna, ya haramta. Shi da giya duka ɗaya ne. Kenan Ke da kike cewa a sirrukan da muke bayarwa shirka ne, ba kwa neman taimako a gun kowa, a gun Ubangiji kuke neman taimako. Me ya kai ki ki je asibiti a baki magani ki sha tukunna za ki yi bacci wai na hawan jini? Ba hawan jini ba, wani abu ma zai kama ki wanda ya fi hawan jini ma, saboda ke mahassadiya ce. Ni na ce ki kalli bidiyo na ko na ce ki shiga live ɗina? Wanda suke magana sun fi ki a gun Ubangiji, saboda me yasa? Duk wanda ya riƙe Ubangiji ɗaya ne. Ya san Ubangiji ne mai bayarwa, shine mai hanawa, shine kamalallen mutum. Wanda bai yarda da kansa ba, baka yarda da kanka ba, da waye za ka yarda? Ni in ta yi magana kai na bare dame ni ba, Ubangiji ma ba bar shi ba. Kwanan nan an samu wani jahilin mutum yake magana wai yake cewa babu Ubangiji. Shi kuma ya wata 9 a cikin mamansa, wa yake kula da shi a cikin maman? Yana ci yana sha a cikin mamansa wata 9. Ya dawo duniya yana numfashi. Uwarsa ne ta ba sa numfashi ko ubansa ne ya ba shi numfashi? Yana ganin saman nan. Tsakaninmu da saman nan shekara 500 kana tafiya. Yana ganin saman, iya ganinsa, ganin ido, waye ba shi? Bara ka san idonka yana amfani sai ka makance ko kana zaune da tare da makaho, shine za ka girmama Ubangiji. Ni in ta yi magana na bare dame ni ba, Ubangiji ma ba bar shi ba, balle ni. Balle ni mutum mai zunubi. Ki ta yi, za ki haɗu da irin. Wallahi wannan yaron sai ya tona miki asiri. Za ki, ba kin ce muna shirka ba? Ki ta yi. Wannan guda 19. In kana kasuwa, kana son kasuwan ya haɓaka, guda 19. Sai ka nemi kuda, amma akwai manyan kuda wanda suke bin nama ne kawai, manyan kudan nan. Shi ma guda 19 da wannan ki haɗa, ko kuma ka haɗa ka ƙona. In ya zamo toka, ka zuba turare a ciki, ka ringa shafa ma gida, ka fita kasuwa ka gani. Ko da kayanka da tsada, Allah zai aiko da mutane, layi za yi ta bi. Ku gwada kawai, ni na so ku gwada ne. Ku gwada. Bancin wannan, zan sake bayar da wani. Zan sake bayar da wani. Za ka nemi ɓargo, kuma ɓargon akuya ne. Ka narkar da ɓargon akuya. Ka nemi wannan guda tara. Zanzaro guda tara. Abun mamaki zan